بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi na wannan babban gari mai babban tarihi, garin Argungun a jihar Kebbin, Najeriya, barkanmu da kasancewa a wannan yammaci mai albarka a wannan babban masallaci na Sheikh Mahmud Gumi rahimahullah, wanda yake ƙarƙashin limanci da jagorancin Sheikh Abubakar Giro Argungun rahimahullah. Kafin na ce komai, ina amfani da wannan dama na miƙa ta'aziyya ta gare ku, gare mu, ga duniya gaba ɗaya dangane da rasuwan ubanmu kuma jagora a cikin wannan da'awa ta sunna da tabbatar da tauhidi a bayan ƙasa, Sheikh Abubakar Giro Argungun, a wannan masallaci nasa mai albarka. Muna fatan Allah ya fi malam, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ɗan aljanna ne, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya sa albarka wa iyalinsa da ɗalibansa da iliminsa da garinsa da al'ummarsa, ga duk masoyansa gaba ɗaya. Ba za mu iya daina yi wa malam addu'a ba saboda ya cancanta kuma yana da hakki a kanmu. Ɗazu nake gaya wa Malam Abubakar a cewa wayar da muka yi ta ƙarshe da malam, wata gayyata da ya mun a nan wani taro da aka yi a nan birnin, wato birnin Kabi da kuma nan Argungu, ya kira ni ya ce, Dr. Abdallah, na ce akarmakallah. Ya ce ina gayyata ka zuwa birnin Kabi da kuma garin Argungun don wa'azi na musulunci da za mu gabatar. Al'umma sun ce a gayyato ka kuma muna son mu ji muryarka a garin nan. Na yi shiru, na ce to malam, na amsa insha Allah. Sai na ce to a gaya mun lokaci. To sai faɗi lokacin. A lokacin da ya faɗa kuma ranar da na yi bukin kenan zan tafi ƙasar Masar saboda duba lafiyata. Na ce masa ina da wallahi uzuri. Ya ce a ba komai, ni ma ina tafe, zan zo in same ka.
Na san da yawa wasu za su ga mun haɗu da shi a can a asibiti, mun yi program da shi da yawa. Na je har gidansa ba sau ɗaya ba sau biyu ba, na gaishe shi. Ban samu zuwa wa'azin ba kawai sai wannan lokacin. To shi yasa nake ji a raina cewa daman lokacin a waya yake ce mai ce to ana bin ka bashi, mutanen Argungun suna bin ka bashi, kaga bashin da za a biya baya nan. Sheikh Abubakar Giro Argungun masoyinmu ne, kuma yana cikin malamai masu ikhlasi, muna kyauta mai zato, kuma wato yana son ɗaliban ilimi. Yanzu mu 'ya'yansa ne, tun kafin a haife mu, tun mu yi kafin mu yi wani ido muna karatu ko da mun nemi karatu, malam yana wa'azi. Mun taɓa zuwa wani wa'azi a Nijar wata rana, ni aka gayyata, sai zo zai wuce zai tafi wani garin a Nijar. Wallahi da cijon nan sai ya ce a tsaya. Kwatsam muna cikin wa'azi kamar irin wannan lokacin, sai gashi ya zo. Sai na ce ni ko tun da ka zo malam, ni ba zan yi wa'azin nan ba, kai za ka yi. Sai ce to ai ni zuwa ne idan na ji wa'azinka. Allahu akbar, ka duba tawadu. Nai nai nai, ya ce to ina baka umarni ka je ka yi wa'azi Abdallah. A Nijar aka yi wannan abu. Na je ne wa'azin nan, wallahi rabin wa'azin, bayan na gama wa'azin da ya zo ya hau wa'azin, fiye da rabin wa'azin gaba ɗaya magana yake a kaina, yana ta yabona, yana ta faɗan, har sai da na ji kunya, na ji nauyi wallahi. Wato mutum ne da yake yana son masu wa'azi, ‘ya'yansa yake ɗaukan su. Ka ga ko in kun haɗu shi kun yi waya ce ai karatun da kai a Facebook ai na bi duk ina jin abin da kake faɗa, Allah maka albarka. Wallahi da cijon nan malam yana da manni a kanmu. Ka gani a Kano nake, ko ga shi inda kuke anan. Ina so in nuna muku aikin alheri ba a mantawa da shi. Bari in daɗa gaya muku wani abu mamaki. Wata rana ya tafiya da ya je Masar ɗin nan bai da lafiya, yana cikin wannan rashin lafiya. Akwai wani ɗaya daga cikin ɗalibansa na kusa da shi, Ahmad Ahmad. Shi Ahmad Ahmad ɗan uwa ne a cikin ɗaliban ilimi da tare muka yi karatu a jami'ar Madina, amma yana cikin ƙannenmu na ƙasa da mu, da shi suka je. Kun san shi, ba ɓoye ba ne gare ku. Wallahi malam da ya je sai ya ce ai ya ji labarin akwai iyalina a can, akwai 'ya'yana suna karatu. Ya ce sai an kai shi gidana gurin iyalina. Lokacin na dawo Najeriya, wallahi sai da aka ɗauke shi aka kai shi, ya je ya gaisa da iyalina, ya gaisa da yarana. Wannan abun ya bani mamaki fiye da yadda kake tsammani. Wannan al'ulama'ur rabbaniyun. Akwai wata dattijuwar mata, muna ta faɗanta, garkuwa ce ta sunna, Hajiya Asma'u, matar Alhaji Abdulrahman mai girma, wadda ke Alhaji Abdulrahman Ado Bayero, yana cin dattawa 'ya'yan mai martaba sarkin Kano Ado Bayero rahimahullah, Allah ya masa rahama. To a nan gidanta a Masar ya je ya shiga har gidan, har falon. Mace ce mai son sunna, mai son malaman sunna, mai kyautata musu. Sai ga malam ya je ya kai ziyara, ya yi ta musu nasiha. Yanzu haka a wayata akwai nasiha da ya ta musu, in ka ji wallahi za ka yi kuka. To wannan ya nuna wani abu, yana nuna cewa dattijon nan mutumin arziki ne, kuma Allah ya sani muna cikin tsakiyar sonsa da ƙaunarsa, Allah ya ɗaukan mana shi, muna fatan Allah ya sa ya huta. Daga ƙarshe ya kira ni ya ce malam, za ka sama ya ‘ya'yana karatu a Misra. Ya faɗi sunan yaran da wane da wane. Ya ce Allah sa na dawo na samu lafiya, da wane da wane za ka tura su je su karatu, su zo su taimaki musulunci. Aikin kenan, kishin kenan, burin kenan. Ba sai na gaya muku ba, babanku ne, jagoranku ne, malaminku ne, ɗan garinku ne. To irin wannan rayuwar ake so mutum ya yi, rayuwa mai daɗi da zai mutu ya ta barin abin ambato. Yau ga mu a masallacinsa yana kwance a kabari kamar yadda malam ya ce mana bayani. Ya Allah ka yafe masa, Allah ka sa ya huta, Allah ka ji kansa, Allah Ubangiji ya ba mu ikon koyi da kyawawan ayyukan shi. Abubuwan da ya na kuskure a matsayinsa na ɗan adam, Allah Ubangiji ya yi masa rangwame, ya yafe masa. Malam ya yi wa'azi ƙwarai da gaske, kuma Ya ɗauki lokaci ya nishaɗantar da mu, ya isar da saƙo. Ina masa addu'a, Allah Ubangiji ya saka masa, ya ba shi lada. Kuma addu'ar da yake ta yi a cikin wa'azinsa, shi kaɗai yake da wannan uslubin. In kuna jin wa'azin malamai, da ya yi kalma ɗaya biyu zai ce, "Allah ka gafarta mana." Ma'ana ya yarda shi ɗan adam ne, zai iya daidai, zai iya kuskure. Ko da ya yi muku wani abu, watakila kuskure ne, ko ya yi muku wani abu ko wani bai ji daɗi ba, to yana gamawa yana cewa, "Allah ka gafarta mana." Kuma sai ka ga Allah ya karɓa ɗin, Allah ya gafarta mana ɗin. Da haka ina yi masa addu'a, kuma ina mana addu'a gaba ɗayan mu, Allah ya gafarta mana duka, Allah sa 'yan aljanna ne mu. Abin da zan yi magana akai a taƙaice, ba tare da tsawaitawa ba, shine zan yi magana ne akan zuciya. Zuciya, alqalb. Na farko, malamai sun yi saɓani dangane da ma'anar zuciya. Zuciya, akwai zuciya ta kowa da kowa, akwai alƙalbu salim, kubutacciyar zuciya, lafiyayyar zuciya. Wacce ba lafiyayya ba, ba salim ba, ita ce alkalbul marida, zuciyar da take da rashin lafiya. Idan na ce rashin lafiyar zuciya, malam, ba ina nufin ciwon zuciyar da yake kashewa ne, ake masa allura, ake shan ƙwayoyi ba, ba shi nake nufi ba. Ina nufin rashin lafiyar zuciya da yake cike da zunubi, saɓo, bautar wani Allah, yi wa Allah kishiya, bid'a, shirka, datti, ƙazanta, hasada, ƙullata, gaba, ƙiyayya, baƙin ciki, neman wani ya karye kai ka ɗagu. Irin wannan ƙazanta da wannan datti shi nake nufi da rashin lafiyar zuciya. Ibnu Jarir Tabari, Allah ya masa rahama, yake cewa alqalbu as-salim shine alkhali min ash-shakki. Duk zuciyar da ta kuɓuta daga shakka, babu wani shakka a cikin ta, ba ta raba kafa akan samuwar Allah. Kaga a yanzu ɗin nan akwai mutanen da fa ba su yadda akwai Allah ba. Wallahi mutum zai zo ya tsaya maka ya ce wai kai masa bayani ya wai ina Allah yake, wai shi Allah namiji ne ko mace ne, shi Allah yaushe aka yi shi? To ana magana Allah, ana magana aka yi shi. Yanzu yara suna ridda su bar musulunci, su ce su ba su yadda akwai wani addini ba, ba wani existence, wato Ubangiji God, a ce wai akwai shi, wai Allah da ake masa bauta wai akwai shi, wai ba su yadda ba. Kana ɓata lokacinka idan kana sallah, kana ɓata lokacinka kana zuwa hajji, kana ɓata lokacinka kana ta ruku'i da ɗagawa. Akwai wanda ya zo ya same ni yana da irin wannan tunani a masallaci. Wata rana mun idar da sallar la'asar, yake zo ke mun tambayoyi. Bari ku ji irin tambayoyin da suke. Ya ce an ce akwai Allah. Na ce ƙwarai ko ba an ce ba, tabbas akwai Allah. Malam, za ka iya bani wata aya da ta nuna akwai samuwar Allah, ko in ci gaba sai na tambaye ka tukunna? Ai baka isa ba, sai ka yi bayani. Ha? Ka san daman na gaya ma ni da kai fa haɗuwar mu fa. Akwai Allah? In baka ko in ci gaba? In ci gaba dai tukuna. To shi ke. Aka rawa kalla. Na ce wannan ba Allah za mu zo kai. Na ce da shi ai tambaya ta yi, idan an ce akwai Allah, shi wannan Allah ba an ce yana tausayi ba? Na ce eh, ƙwarai kuwa. Sai ce to me yasa yayi wuta, me yasa yayi aljanna? Tunda shi mai tausayi ne, kowa ma ya sa shi aljanna mana. Kaji shubhat, haka suke gaya musu ai. Sai na ce da shi ubanka yana da tausayi? Ya ce eh. Ubanka yana son ka? Ya ce eh. Na ce to me yasa yake dukanka idan kai laifi?
Me yasa? Yanzu dan babanka ya dake ka sai ka ce bai da tausayi, bai da imani? Sai ce a in ya dake ka saboda kai wani laifi ne ya ladabtar da kai. Na ce to shi ma Allah ya yi wuta ne don ya ladabtar da masu laifi. Shi yasa duk inda Allah ya ambaci wuta, annar, to zaka ga masu laifi ya ambata. Bismillah, bismillah. Duk inda Allah ya magana akan wuta, kawo mun aya. Bismillah. Ku bar shi, wannan wani abu ne ni da shi. Yawwa. Kar ai haka a jeje. To shikenan, kun ga ina kun an yi 2-0 ko? To shikenan. Sai na ce da shi, irin wannan tunani naku 'yan boko marasa hankali suna halakar da ku, su ɗora ku akan wasu theories na boko, tunani na boko. Ya ce wai findings, abubuwa na sciences da abunan ɗin duniya ya nuna cewa abubuwa suna faruwa ne haka kawai suke faruwa. In kaga an yi ruwa, abu kaza ne ya haɗu da kaza, da haka aka yi zafi, sai a temperature ta yi kaza, sai aka samu ruwa. In kaga an yi sanyi, kaza ne ya haɗu da kaza, sai aka yi kaza. Sai na ce tsire-tsiren bishiyoyi da suke tsirowa, suke kaza, suke kaza, ya ce yanayi ne. Sai na ce to shi yanayin, don uban yanayin waye shi? Yanayin shi waye ya yi shi? Ƙarshe dai fabuhita alladhi jadal, la aqulu fabuhita alladhi kafar, saboda muna jidali ne da shi, tattaunawa. Na ce yanzu ga bishiya a ƙofar gidanka kana shuka ta, ba ka shuka bishiya a ƙofar gidanka ba? Eh. Kana ba ta ruwa, ka taɓa ganin lokacin da take girma? Akwai ranar da wata ran kana so ka jona tef ko ka ɗaure wani abu ka ga yaushe za ta girma. Gobe ka dawo ka duba, za ka ga sabon ganye ko za ga ta ƙara tsawo? A'a. Waye? Allah. Ga kanka, ba ga gashi ba yana tsirowa? Da za a zo a yanki kanka a datsa nan gurin, ba za a ga gashin ba. Amma in ka aske shi kuma, wallahi kwana 2 3 sai ya daɗa fitowa. Ga farcenka, tun da Allah ya yi ka kake farce, ake ta yankewa, ana yankewa. Yau da za a zo a yanke nan gurin, wallahi ba za a ga farcen ba. Daga ina yake zuwa? Allah yake kawo shi. Kai kanka ba kana girma ba, haka fito daga cikin mahaifiyarka kana jariri ɗan ƙarami, ka fito tana riƙe da kai. Uwar da ta haife ka bata isa ta yi bayanin yaushe kake girma ba. Kaga ita take baka nono, ba kwa rabuwa da ita kullum, da ita za ta kwana, da ita za ta kwana da kai ta tashi, kana gadon bayanta kana girma, amma bata san kana girma. Kawai sai dai ta ga ya girma, kawai sai dai a ce ai yaron nan ya girma, za a daina bashi nono. Akwai wani wanda ya taba gani? Gonarka ba kai ka je ka shuka gyaɗarka ba, ba kai ka shuka shinkafarka ba? Wallahi ina zaka zauna ka kwana kana shiru ka jira yaushe zaka ga tana bullowa, tana fitowa ko tana girma, baka taba gani ba. Ya fi ƙarfin tunaninka. Na'am, yan science da bincike da waye suna yin abubuwan da suke yi da waye da sauransu, amma ina so in nuna maka wannan kaɗai dalili ne na samuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Wannan ayar ita ce kat da za ta nuna maka duk wani abin da ka gan shi yana in existence, to Allah ne ya yi shi. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Lalle Ubangijinku da ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki Guda shida. Ma'ana Allah shi ya halicci sammai da ƙasai cikin kwanaki guda shida, sannan ya daidaita akan al'arshinsa, ya kawo dare, ya kawo rana, ɗaya na bin ɗaya da gaggawa, yatlubuhu hasisan, ga rana ga wata, washamsu wal qamar wan nujumu musakhkharatin bi amri, ala lahu al khalqu wal amr, tabarakallahu rabbul alamin. Duk wata halitta ta Allah ne, duk wani umarni na Allah ne, duk wani sha'ani gaba ɗaya na Allah ne. To yaya wani zai ce ba Allah? To alqalbu salim, zuciya kubutacciya, zuciya lafiyayya, ita ce zuciyar da ba ta da shakka akan samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka ku yadda akwai Allah, kuma shine abun bauta, kuma shine wadda yake da ikon ya ce a bauta masa, a bauta masa a dole, kuma yake da ikon ya ce kar a bauta masa, kar a bauta waninsa, kuma a haƙura a hannu. Kuma duk wanda ya bauta wani ba Allah ba, ya bauta wa ra'ayi, ya bauta son zuciya, kuma sai Allah ya ƙona shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi aljanna don ya yi sakayya ga wanda suka yi masa da'a, kuma ya yi wuta don ya yi sakayya ga wanda suka fanɗare masa. Allah ya yi bayani cewa ya halicci mutane fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها، لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه، فريق في الجنة وفريق في السعير.
Haka Allah ya kaddara rayuwar dama, wanda ya masa da'a ya samu shiga aljanna, wanda ya fanɗare masa ya shiga wuta. Daman ya yi bayani, in ka bi abin da ya faɗa za ka shiga aljanna, kaga adalci kenan. In ku ka fanɗare masa, ka ƙi ka bi abin da ya aikata, to lallai ilalla kai ɗan wuta ne kuma za ka shiga wuta. Akwai adalcin da ya wuce wannan? Kai wannan ga hanyar aljanna, kai wannan ga hanyar wuta. Wa hadainahu najdain.
وهديناه النجدين.
Hanyoyi ne guda biyu Allah ya ce mun shiryar da su, da hanyar aljanna da hanyar wuta. Da haka duk wanda ka zaɓa shikenan. Wanda ya zaɓi zai shiga wuta sai je ta saba wa Allah, ya ta ta'addanci, ya ta barna. Wanda ya zaɓi aljanna ya yi sallah, ya yi azumi, ya bi Allah, ya bi dokan Allah, ya zauna lafiya da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya yi kuskure sai ya istighfari, sai ya tuba zuwa ga Allah, ya ce Allah ya yafe masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ila Allah wastaghfiru, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafararsa, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Yace duk rana guda, duk rana guda ina yin istighfari sau 100. Da ku tuba zuwa ga Allah. Abu na gaba, akwai wasu alamomi da ake iya gane cewa zuciyar mutum kubutacciya ce, lafiyayya ce, ba ta da datti, ba ta da ƙazanta a cikinta. Na farko dai, amfanuwa da wa'azi. Duk mai imani, duk mai son Allah, duk mai zuciya ta ƙwarai, to idan an yi wa'azi yana ɗaukan wa'azi ya amfani da shi. Malam, duk wanda ka ga ana wa'azi, ana faɗakarwa, ana wa'azi, ko gezo baya yi, ko motsi baya yi, baya canja duk abin da aka faɗa. Zai zo wajen wa'azi amma gobe koma abin da ake aikata mummuna. Zai ji wa'azi amma ba zai gyara ba. Ko ce kai da Allah rabu da su, waɗannan mutanen su komai haram ne. Hasa akwai wani wanda ya ce wai ku gaba ɗaya addinin na ku komai haram, komai kar ayi, kar ayi, komai kar ayi, an takura mana, an hana mu kaza, an hana mu sakewa, an yi kaza, an yi kaza da sauransu. To wannan babu alamar wato tsarkin zuciya a tattare da shi. Bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda idan an ambata musu Allah, aka yi musu wa'azi, to suna ɗaukan wa'azin kuma zukatan suna raurawa. Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ya ce muminai na ƙwarai su ne waɗanda idan aka ambata musu Allah zukatansu na raurawa saboda imani, In an ce Allah sai tsorita, in an ce Allah sai zuciyar ta kada, sai rinka tuna kabari, sai rinka tuna kiyama, sai rinka tuna tsayuwarsa gabansa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum imanan. Alamar sifa ta gaba shine in an karanta musu ayoyin Allah sai wannan ayoyin su kara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, kuma suna kyakkyawan tawakkali ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ce wa bashirul mukhbitin.
وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Kamar yi bishara ga masu komawa ga Allah, ga masu tsoron Allah, su ne waɗanda idan an ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala zukatansu suna daɗa raurawa. Daga cikin sifofinsu suna tsayar da sallah, suna bayar da zakka, kuma suna ciyarwa daga abin da muka ba su. To kaga nan ma ya nuna cewa lallai zuciya mai kyau ita ce zuciyar da in an yi wa'azi fa tana ɗauka ta aiki da shi. Da haka ya ku yan uwana musulmi, wallahi ana wa'azi a ƙasar nan, ana fa faɗakarwa a ƙasar nan, mutane fa hujja fa ta tsaya a kan ku fa. Ana jan aya, ana jan hadisi, ana sharhi, ana bayani da yaren da za ku gane. Malamai suna ta yawo lungu da saƙo, birni da ƙauye. Me ya saura mana? Mu yi ƙoƙari mu aikata abin da ake cewa mu aikata komun ƙarancinsa. Da wannan ne za mu samu rabauta, da wannan ne za mu dace insha Allah ta'ala. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya yi mana bayani cewa akwai bayin Allah da in an ambaci Allah wato tsikar jikinsu ma rawa take yi saboda tsaba tsoron shi. Ka san imanin mataki mataki ne. Wani za ga ba abin da ya dame shi dan an karanta Qur'ani bai mai komai. Wani dan uwa malam an je umra, an je umra su dai Shiraim, an yi sallah, an yi kuka, an yi kuka, an dawo ɗaki. Alhazanmu kenan yan Najeriya. Sai wani ya ce ka gaskiya mutanen nan akwai rauni. Ya ce malam ba su da aiki sai kuka, rauninsu ya isa. Ya ce ai limamai sai namu na Najeriya, malam mutum ya sauke maka ƙura'an nan ko tari ko alamar abu na bai sai ba. Sai wani Alhaji ya ce ai Laraba nan ai mata ne ai. Ya ce ai mu namu jarumai ne, dakakku ne namu ai. Ai alamar imani shine in ka karanta ƙur'ani ya shige ka, ya kaɗa ka, ka ji ya ratsa ka, ka ji kana jin cewa anya za ka samu tsira ku a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahu nazzala ahsanal hadith.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zo bayani sai ce Allahu nazzala ahsanal hadith. Allah shine ya saukar da zancen da yafi kowanne kyau, shine Alqur'ani. Babu mafi kyawun zance, babu mafi kyawun magana a duniya irin Alqur'ani. Magana Allah kenan, kalamullah. Wanda wannan a aqida ta Ahlus sunna, Alqur'ani nan da kuke ji Allah ne ya faɗa, ya turo mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, so maganarsa ce. To bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda in aka karanta musu shi, shine taksha'irru minhu juludul ladina yakshawna rabbahum, julud fatunsu da tsikar jikinsu tana kash'arira, tana karkaduwa, tana raurawa, ta yi taushi. Sun matalinu juluduhum, ba fatar ba, wa qulubuhum, da zukatansu, ila zikirillah, Saboda an ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina gaya maka wannan, ka tsaya ka auna kanka, yaya kake da Ƙur'ani? Shin yana da tasiri a kanka ko baya tasiri a kanka? In ka ga Ƙur'ani, duk abin da za a yi a karanta shi baya maka tasiri, to ka tabbatar zuciyarka ba ta da kyau. Amma duk muminin ƙwarai, Ƙur'ani yana tasiri a tattare da shi. So ka yi wa kanka ƙiyamun laili kafin mutuwa ta riske ka. Allah ya yi bayani a cikin Suratul Baƙara dangane da girman Alƙur'ani da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Yake cewa hatta dutse, dutse fa kamar ya fashe min khashyatillah, saboda jin tsoron Allah. Dutse, kalli dutsen garin ku fa, akwai dutsen da yake fadowa daga kan ɗan uwansa ya rikito saboda jin tsoron Allah. Dutse, ba wai fa iska ta turo shi ba, tsoron Allah kawai. Akwai wanda yake tsagewa, akwai kuma waɗanda zukatansu ya fi dutse tauri. Kaga dutse duk taurinsa ruwa yana ratsa shi ya fito ko? To wallahi a cikin mutane akwai wanda imani baya iya ratsa zuciyarsa dan an karanta masa Alƙur'ani ko an mai wa'azi. Mai Allah ya ce?
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Daga ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayani a cikin wannan, a cikin mutane akwai wanda zukatansu a ƙeƙashe suke. Muna magana ne akan zuciya. Summa qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Zukatanku suka ƙeƙashe kamar duwatsu, kai balma sun fi duwatsu ƙeƙashewa. Akwai abin da ya fi dutse bushewa da ƙeƙasa, amma wannan zuciyar taka da take tsakanin ƙasusuwa, wanda gaba ɗayanta tsoka ne zalla, abun mamaki akwai zuciyar wani a cikinku wanda ta fi dutse tauri, ga ta amma ba ƙashi a cikinta, jini ne kurin a cikinta da tsoka. Amma wallahi a cikin mutane akwai wanda wa'azi baya ratsa zuciyarsa. Allah ya buga misali da duwatsu, ya ce a cikin dutse ai akwai wanda yake tsagewa, lama ya shaqqaqu fa yakhruju minhu alma. Akwai wanda dutsen da yake, akwai wanda ke tafajjaru minhu al-anhar, ruwan dutse yake bulbula. Abun mamaki, ruwan da yafi zama yafi dadewa a duniya baya kariya shine ruwan dutse. Amma ka duba malam, dutsen shi kansa ya yadda ikon Allah yana iya tsaga shi, ruwa ya fito ta cikinsa ba zai kare ba. Akwai wanda yake tsagewa gida biyu, nan ya bare, nan ya bare, ruwa ya ta bulbulowa. Yanzu da ruwa da dutse wanne fi tauri? Dutse ya fi. Amma wannan dutsen ya sallama, ya miƙa wa Allah, ya ba da wuri, ruwa ya shigo. Daga cikin duwatsun nan akwai wanda faɗowa yake daga sama, kamar yadda muku bayani, saboda tsoron Allah. Kuma Allahu bi ghafilin amma ta'maluna. Allah fa ba gafalalle ba ne dangane da abin da kuke aikata na taurin kai, na rashin jin wa'azi, na rashin gyara. Barna ta yi yawa, zalunci ya yi yawa, rashin tsoron Allah ya mamaye al'umma. In ka zo ɓangaren talakawa, cin amana, ƙarya, zina, yaudara, ha'inci, zamba cikin aminci, hassada, ƙiyayya da juna. Dan me yasa wane ya fi ni? Dan me yasa wane ya iya ni ban iya ba? Dan me yasa wane ake jin sa? Dan me yasa wane ya samu kaza? Dan me yasa wane ya aure ban yi ba? Dan me yasa wane ya gina gida ban gina ba? Dan me yasa rigar wane ta fitawa? Dan me yasa kaza din wane finawa? Me yasa gonar wane ta finawa? Me yasa shagon wane finawa? Abin da yake kashe mu kenan. Me yasa, me yasa? Ana ta tuhumar Allah, me yasa yayi wa wane?
Kuma kai saboda baka da adalci, yanzu duba yatsun hannunka, ɗaga suka gani, Allah bai yi maka su daidai ba fa, ba naka ba ne duka. Amma duba, sai wani ɗan gajere, wani ya shi ya fi shi. Dukkan su yatsun nan Allah da ikonsa ba wanda ya shi daidai da ɗan uwansa. Wallahi duk wanda ka auna ba daidai yake ba. To me yasa ka yadda yatsunka wani yafi wani? A gidanku ba mamanka za ta haifi yayanka uwa ɗaya uba ɗaya, sai ka gan shi kaya guda kamar malamin nan. Wani kuma ka gan shi yadda ka san wato kusa yake ci a bushe. Amma idan an gansu sai a ce malam uwa ku ne uba ku ne kuwa, ce ƙwarai ko da gaske. Shi malam jikinsa mai nuna godiyar Allah ne. Ka ji har da kabbara. Shi kuwa can bai da godiyar Allah ya cika sa a cikin mutane kala kala ne. Akwai wanda duk abin da zaka tara masa na daɗi zai gama ci, wallahi sai dai je kashi, wallahi ba zai nuna ba. Yanda ka san fushi Allah ya yi da shi. Akwai wanda kuma ɗan kaɗan in ya ci mai albarka sai ga yana nuna ba fa da kai nake ba, na kana taɓa ta rai. Da ka yi ƙoƙari in ka ci ya nuna, saboda ka yi wa Allah godiya. Dan Allah ya nuna ma cewa rayuwa ba iri ɗaya ba ne. Haka Allah ya ga dama, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum.
أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, mu muka rarraba muku rayuwa tsakaninku a wannan duniya. Allah ne ya raba, ya ba wa wane, ya hana wane, ya ce wane kai ka yi yanzu, kai kuma bayan shekara kaza za ka yi. Wani da aka zo aka raba yana bacci bai farka ba, wani kuma a farke yake ya karɓa, ko ba haka ba ne? Sai ya daɗa farkawa wata rana sai Allah ya bashi. Malam wani tun da yake zuwa kasuwa sama da shekara 60 amma ya kasa samun kuɗi. 60 mata gagara haɗuwa. Wani kuma wallahi yana tashi yana fara kasuwa, duk abin da ya taɓa kuɗi ne kawai. Haka ne? Wani ya yi ta zuwa ya je ya nema ya faɗi, ya nema ya faɗi, ya nema ya faɗi, Allah bai bashi ba. Wani kuma duka ɗaya yake ci. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Wai rahamar Ubangiji, arzikin Ubangiji, wai ku za ku raba? Ku ne za ku ce wane ya zama mai kuɗi, wane talaka? Allah ce mu ne muke rabawa, in ji Allah, aikin Allah ne. To dan me yasa zaka rinka bakin ciki da ni dan kaga na fi ka kuɗi, na fi ka mulki, na fi ka sarauta? Me yasa zaka zo kana gaba da abokinka saboda Allah ya hore mai? Mun je taron wata walima, wani bawan Allah ya gayyaci walima, yana bayanin arzikin da Allah ya hore masa, yana godiya wa mahaifinsa ya taimaka masa. Ashe akwai tsofaffin abokanansa tare suka yi makaranta. Wani yana ce yana zance har dan iska kawai, ya ce a gaban mu fa kuɗin, wallahi duk a gaban mu wannan da kake ganin su har da koyayi kaza kaza. Haka zo kana wani bayani kana cewa wai wai ka ba kai kawai kai ka raba mana abin da za mu ci mu ci mu tafi kawai kaji. To yanzu me na zagin sa ka ce mai dan iska kawai akan me me maka? To kace a gaban ka yi kuɗi, kai me yasa baka yi kuɗin ba? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Da haka ku yadda Allah ne yake rabawa, ya ba wanda ya ga dama, ya riƙe wani kuma ya jira masa a lahira. Kuma abin mamaki malam, duk abin da kaga Allah ya tsara wa bawa, to wannan shine daidai ɗinsa. Wallahi malam, wani idan aka bashi ta'adi zai yi, wani in aka bashi bala'i zai zama mai. Hatta lafiyan nan da kake gani, wallahi wani in aka bashi da lafiya zai yi barna. To Allah ya sani, ya san halinsa, sai ya dankwafar da shi ita ciwo.
Yana zuwa yana kashe kuɗi, Allah ina rubuta masa lada, in ya mutu ya sa shi aljanna. Da ya bar ku da lafiya, da ya addabi garin nan. Haka Allah ya ga dama yake yi. Komai shine masani, mu ba mu sani ba. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya sani, ku ne ba ku sani ba. To sannan yana daga cikin alamar kyawun zuciyar mutum shine ya zama yana ainihin wato girmama dukkan alamomi na bautar Allah. Duk wani abu da ka sani da yake nuna wato akwai Allah, ka girmama shi. Yanzu kaga Ka'aba, sama, halittan sama, halittan ƙasa, ruwa, koguna, teku, iska da muke sha, wasu abubuwa ne suke nuna cewa akwai Allah. Yanzu wannan iskar fa da take nan ba ita bane in ka hau can sama ka tsallaka inda jirgin sama yake ruga gudu, ba irin wannan bane. Yanzu kana tafiya a nan, kana sha, kana shaƙa, Allah ya saukar da wata iska ce da za ta yi satisfying duk halittu. Ɗan adam ya sha ya zauna lafiya, dabba ta sha ta zauna lafiya, kaza kaza ya sha ya zauna lafiya. In Allah ya sauko mana da iskar da take can sama, to komai sai ya lalace. Ka duba ɗabaka ɗabaka ya raba. Yanzu in ka je can sama, can sama ka tafi, akwai inda ka je fa inda in ka je ka saki abu tsayawa zai yi, ko ina bai zai iya zuwa ba, bai zai yiwo ƙasa ba, babu wani abin da zai iya jawo shi. Ai idan ka ga abu ka jefa shi sama, ai wani gravity ne ke jawo shi. Ai in ka wulla shi, ai wani ƙarfi ne ke tura shi. To a can saman idan ka je, babu wannan ƙarfin da zai buga abu can, babu kuma wannan ƙarfin da zai jawo shi. Don haka kawai sai dai ƙarfin kansa ya tafi da shi ko ya yo baya da shi. Akwai inda in ka saki roba ko ka saki wani abu, tsayawa zai cat. Yanzu iskar da take kan koguna da ruwa ba ita bace take nan cikin gari. Yanzu ku duba ruwa Allah ya halitta, ruwa kala-kala ne. Yanzu ku duba ruwan teku, ruwa ne mai gishiri, babu ruwan da ya fi shi yawa a duniya. Amma me hikimar da ta sa Allah ya sa masa gishiri? Ku je ku karanta wa gani. Saboda Allah da ikonsa da sa baya lalacewa. Yanzu idan kana so ka ajiye abu bai zai lalace, sai ka sa mai gishiri. Nama in baka so ya lalace, ka sa mai gishiri. In ka ɓare abu ka ajiye, sai ka sa masa gishiri. Wannan gishirin, sinadarin da ke cikin wannan ruwan, iskar da take kan kogin nan, take kan tekun nan, ita ce take bugowa yake ratsa jikin ɗan adam, sai yake riƙe jikin ɗan adam ɗin kar ya sandare, kar ya lalace, ba zai riɓe ba. Saboda dole ne ɗan adam sai ya rayu da wannan gishirin. Kuma Allah da hikima irin nasa sai ya saka wasu halittu, su kuma da wannan ruwan suke rayuwa, amma kai baka isa ka sha wannan ruwan ba na gishiri. In ka sha sai ya kamar zai tsinka maka harshenka. Kuma wannan ruwan in kai noma da shi ba zai yi ba. Da za ka jawo shi kai noman shinkafa ba zai yi ba noman, saboda ƙarfin gishirin zai kashe. Da Allah izo rabawa sai ya ware mana wasu koguna namu na gida, sai ya su ruwa mai daɗi mai ɗanɗano, da shi za mu sha, dabbobinmu su sha, ƙasarmu ta sha. Wancan kuma sai ya bashi marajal baharaini yaltaqiyan.
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ka duba malam, ruwa ne guda biyu, kogi guda biyu, gashi nan suna haɗuwa ba sa haɗuwa. Wannan ruwan yana yin gabar, wannan ruwan yana yin yamma, kuma dukansu ruwa ne. Amma Allah ya bai yadda su haɗu ba, kuma ba za su haɗu ba. Tunda Allah ya duniya haka suke ta gudana. Gashi sun haɗu a ido, amma jikinsu bai haɗu ba. Ni wannan na je na gani da idona. Malam, ka gani? Ya kaga aya? Arama, kai ma ka gani? To kaga marajal bahrain yaltaqiyani bainahuma barzakhun. Wallahi alazim malam, ruwa ne wannan yana yin nan, wannan kuma ba gini ba komai.
Abin mamaki, da za ka ɗebi wannan a kofi ka zuba a nan, sai ya dawo, ba za su haɗu ba. Can in ka tafi Togo, za ka je Lome, in ka bar Kwatano za ka tafi, akwai wani wuri irin wannan. Na je na tsaya a wannan gurin, mutanen garin suka ce, "Malam, bari ka ga ikon Allah. Wannan kogin kogi ne na cikin gari da yake ratsa ya shiga gonaki, wannan kuma Maliya ne, Bahar Maliya ne. Gashi nan iya ganin ka haka ruwan da yake tafowa kamar me, in ya taho da ƙarfi, idan ya zuba sai ya daki na nan ɗin, sai ya kore shi, sai shi ma ruwanmu na nan sai na kogin sai daɗa koro shi. In mai ƙarfin ya zo sai ya kori wannan, haka suke, wannan ya kori wannan, wannan ya kori wannan. Malam, ko ciyawa ce, ciyawa wallahi bata isa ta shiga ruwan tekun Maliya ba, bata isa ba, ya fi ƙarfinta malam. Yanzu wannan bai isa ya nuna ma akwai Allah ba? Duba hadiri da Allah yake yin sa, daga ina yake fitowa? Kawai idan damana ce sai dai ku ga ana ta yin ruwa, idan kuma ta ɗauke kawai sai dai ku ga ruwan ya ɗauke, ina ya tafi? Yanzu wannan bai sai nuna ma akwai wani wanda yake sarrafa ka ba? Ga magana ina ta yi, daga ina wannan magana take fitowa? Daga ciki? Daga makogoro? Amma gashi ina yi, ni nake, amma ban isa in ce maka ha ga inda take ba. Akwai wani dan uwa muna tare da shi, Allah ya jarrabe shi da wani ciwo, sai dai kan yana haka, Allah ya ɗauki sautin. Da ku hira a wajensa mu yi ta labari da shi, amma yanzu babu maganar, sai dai biro ya rubuta, Allah ya ɗauke muryar. Duba kurma, ka je ka ga wani abu ne aka toshe a nan ɗin? Wani bature ya taɓa zuwa ya yi aiki, ya ciro dodon kunnen, ya ga cewa wata matsala ne aka samu? Allah ne ya ɗauke jin. Yanzu wannan bai sai nuna maka akwai Allah ba? Duba daren nan da yake zuwa da rana. Yanzu da za mu zauna mu yi ta wa'azin nan, kuna zaune wallahi za ku ga asuba ta yi, kuna zaune za ku gari ya waye, kuna zaune za ku ga rana ta yi, sai ta fito ta tafi. In Allah ya ga dama sai sa wannan daren ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, ba zai kawo safiya ba. In Allah ya ga dama sai sa ai ta safiya, ai ta safiya, ba za a yi dare ba. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-laila.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Idan Allah ya ga dama ya sanya muku wannan daren ya zama sarmadan ila yawmil qiyamati, in an ce sarmadan ba sai na fassara ba, ita zuwa kawai saki ba kaidi har kiyama. Allah ya ce akwai wani Allah ba Ubangiji ba, akwai wani abun bauta ba Allah ba da ya isa ya kawo muku da haske? Afala tasma'una, ba kwa ji? Ko akwai shi? Akwai wani bature mai kawo dare ko rana? Akwai wani scientist ya yi bincike zai iya kawo mana rana ko dare? To ɗaya aya me ce?
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Gaya musu idan da Allah zai sanya muku rana, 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 a ta rana, a ta rana, a ta rana har kiyama ta tashi, akwai wani ubangijin da zai kawo muku dare ba Allah ba? Afala tubsirun, ba kwa gani? Ka ji Qur'ani a ce afala tasma'un, ji kwarewa, anan kuma ya ce afala tubsirun. Daga ƙarshe abin da nake so na kai muku gare shi shine, ya ku mutanen Argungu, wannan lakca ce da shafi aƙida da yadda da samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kadai. Ku bauta masa, ku zauna lafiya, ku yadda akwai shi. Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa aljanna makomar mu. Anan za mu dakata insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko subutar baki, ya Ubangiji ka yi mana afuwa, ka yafe mana. Allah ka sa mu cika da imani. Wassalamu.